Wato riba tana da illa sosai a cikin al'umma. Manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya saka ta cikin abubuwa guda bakwai masu darkakewa, wanda kuma ke cinta baya tashi ranar tashin alƙiyama sai dai irin tashin da wanda ya hau bori yake, ko kuma tashi irin na mai farfadiya. Wa qad adana alqur'anu, alqur'ani yayi fito na fito, alqur'ani yayi shela akalatar riba ga masu cin riba, bi harbin min Allah wa rasulihi, yayi shela na cewa su fito su yaƙi da Allah da manzansa. Wa huwa wa'idun, wannan jan kunne ne, lam yarid mithlahu fi ma'siyatin ukhra, wanda irinsa bai zo ba a wani sabo daga cikin saɓannin da aka sani. Wato babu wani abu na sabo wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko da wasiƙar shirin yaƙi sai dai riba. Wa inna man yatatabba'u mashakilul alami qadimaha wa hadithaha, duk wanda ya yi ƙoƙarin ya bibiyi matsalolin ƙasashen duniya a da da yanzu, annaha tarji'u fi nihayati ila hadha al-munkar al-ghalidh, ƙarshen lamari dai suna komawa zuwa ga wannan munkari mummuna. Wato da yawa daga cikin matsalolin da suka faru a da da yanzu, da yawa daga cikin rushewa na 'yan kasuwa, idan ka bibiya a da da yanzu, za ka ga cewa 'yan kasuwan nan sun rushe ne saboda cin riba. Hakanan in ka duba matsayi a matsayi na ƙasashe, za ka ga ƙasashe da yawa sun faɗa karayar tattalin arziki saboda riba. Ɗan kasuwa nawa ne da muka sani mai jari da yawa, wanda ya shahara, wanda ya yi suna, wata rana kawai sai ka ga an zo an rufe shagonsa, an ƙwace gidansa, an kulle gidan mansa, an zo da motoci ana jidar dukiyarsa. In ka tambaya sai a ce maka bashin banki ne, wato bashi ne na riba. Allah ya samu dace. Fal mustasmirul muslim, ɗan kasuwa musulmi, aktharan nasi tahawutan, shine yafi dukkan mutane ƙoƙarin kiyayewa, min alwuqu'i fi mustanqa'ir riba, gurin ƙoƙarin kaucewa kada ya fada cikin rami na riba. Wa ab'adin nasi an tadarru ilaihi, kuma shi ya kamata a ce yafi kowa ƙoƙarin nisantar riba ɗin, bi uqudin fasidatin, ya nisanci riba ta hanyar nisantar dukkan wata hulɗa da za a ɗaura ta zahir halhallu, a zahiri za ka ga kamar halal ne, amma wa haƙiƙatu har tahayyul, amma a haƙiƙanin wannan mu'amala dabara ce alastibahati ma harrama Allah wa rasuluhu, wato ƙoƙarin dabara ce na ƙoƙarin halatta abinda Allah da manzansa suka haramta na ruba. Wa sayati tafsilul qawl, bayani zai zo fi dhalika akan yadda riba take fi thanaya hadhihi dirasa bi idnillah, wato a cikin wannan karatu da yarda Allah, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara cewa mun kai wajen ko kuma mun kai lokacin. Na ka ɗan kasuwa musulmi mai tsoron Allah shi ya kamata a ce ya fi kowa nisantar riba, ya fi kowa nisantar duk wata hulɗa da za a kawo masa a haƙiƙaninta kamar halal ce, amma kuma da zai tsaya ya kalle ta kallo na ƙwarai sai ya gane cewa wannan hulɗa wato unguli ne da kan zabo, hulɗa ce da take da alaƙa da riba. Cikin irin misalai da za mu iya kawowa na irin waɗannan hulɗoɗi waɗanda a zahirinsu za ka ga kamar halacci ne, amma kuma a baɗininsu akwai riba a ciki. Misalin irin yadda wani zai ɗauki dukiya ya ba wa ɗan kasuwa, maimakon ya bar kasuwa ta yi halinta, Sai ya yanka wa wannan ɗan kasuwa wani kuɗi ayyananne, ya sa masa lokaci ayyananne, ya ce ya dinga bashi wannan kuɗi. Misali, kamar wani ya ɗauki kuɗi ya baka a matsayin ɗan kasuwa kamar naira miliyan 1, amma sai ya ce maka duk sati yana so ka ba shi ribar naira 5,000 ko 10,000 ko abin da ya kama da wannan. A zahiri za ka kamar hulɗa ce ta kasuwanci da an baka kuɗi gashi nan ka je kana kasuwanci da shi, amma wannan hulɗa akwai lauje cikin naɗi a ciki, ta yadda kamar an ranta maka kuɗi ne, an sa maka wani haraji ko wata riba ƙayyadajjiya da za ka dinga bayarwa duk sati ko duk wata. Maimakon wannan, abin da ya kamata a yi, tsarin da Musulunci ya kawo, kamar yadda za mu kawo a cikin karatun wannan littafi insha Allahu, shine a bar kasuwa ta yi halinta. Ɗan kasuwa musulmi ya halatta ya karɓi dukiya a gurin wanda ke da dukiya, ya zo yana kasuwanci da ita, amma kada ayyana wani abu wanda za a dinga karɓa duk wata ko duk sati, sai dai a zauna a yarjejeniya a kan cewa duk ribar da muka samu, ko naira nawa ce, za a raba, kana da kaso kaza, ni kuma ina da kaso kaza, dan ba a san abin da wannan dukiya za ta bayar ba. Idan an samu riba, sai a zauna, an riga dama an yi yarjejeniya cewa za a raba biyu ko za a raba uku, gwargwadon abin da yarjejeniya ta bayar. Da haka wajibi ne ɗan kasuwa musulmi ya nisanci dukkan wata hulɗa da za ta iya zamar da shi ta kai shi zuwa ga riba. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa yana mai nuni zuwa ga haramci na riba, wa mutawa'idan ashabahu, yana kuma jan kunne ga masu cin riba ɗin, bisu'il azabi, da mummunan azaba, fil akhirah, ranar lahira. Allah yake cewa allazina ya'kuluna riba, duk waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu, ba za su tashi ba sai dai irin tashin wanda shaidani yake bigewa, min almasi, saboda shafa. Me yasa? Zalika bi annahum, domin su sun ce, innamal bai'u mithlu riba, wato suna cewa ai ciniki ma kamar riba ne, wato ba bambanci tsakanin ciniki da riba. Wa halallahu albai'a, Allah ya haramta ciniki, wa harrama riba, ya kuma haramta riba. Wanda daga cikin 'yan kasuwa ya taɓa yi min wannan tambaya, yana cewa dan me za a ce ba za a karɓi riba daga hannun banki ba a ci? Ai shi ma kamar kasuwanci ne, su ma kasuwanci suke da wannan dukiya. Sai na masa tambaya cewa ka san irin kasuwancin da suke da wannan dukiya? Wannan shine bambancin kasuwancinsu da sauran kasuwanci. Wato ba a san irin kasuwancin da suke da wannan dukiya ba. Mun gabatar cewa ɗan kasuwa musulmi ya halatta ne kawai ya juya dukiyarsa a abin da Allah ya halatta. Baya halatta ga ɗan kasuwa musulmi ya juya dukiyarsa ga abin da Allah ya haramta. Su waɗancan bankuna da suke ba da riba, ribar da shi wancan ɗan kasuwa ke so ya ci, suna juya dukiyarsu ta kowace irin hanya. Ba su san hanyar da Allah ya yi umarni a juya dukiya ba, ba su san hanyar da Allah ya hani a kan cewa a juya wannan dukiya ba. Sannan kuma na ƙara masa da cewa wanda ke kasuwanci ba shi da wata riba ƙayyadajjiya da zai samu a wannan kasuwa. Yana iya samu da yawa, yana iya samu kaɗan, wataƙila ma ba zai samu ba. Amma riba irin wannan ta bankuna, ana ƙayyade maka wani abu ne ƙayyadajje wanda za a baka duk ƙarshen wata ko duk sati ko kuma duk rana. Wannan abun tana iya yiwuwa shi bankin da ya baka wannan bai samu kamarsa ba, tana iya yiwuwa kuma ya samu ninkin ba ninkin, amma iyaka wannan abu da ya ce zai baka shi ne abin da zai baka. Don haka ana iya samun cutarwa ko ta ɓangaren wanda ya karɓi riba ko ta ɓangaren wanda aka ba da riba. Shi yasa Allah ya halatta ciniki Ya kuma haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda ya ji wa'azi daga ubangijinsa, fantaha, ya bar riba, falahu ma salafa, abin da ya riga ya wuce nasa ne. Ba za a ce Alhaji wane dukiyarka ta haramta ba saboda a baya yana mu'amala da riba. Abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce. Wa amruhu ila Allah, lamarinsa yana ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa man ada, duk wanda ya ƙara komawa zuwa ga riba bayan wa'azin da aka yi, da jan kunnen da aka yi, da taugaciya da Allah ya yi, da mummunan sakamako da aka tanada, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne ‘yan wuta waɗanda za su dawwama a cikinta. Yamhaqullahu riba, Allah yana kwashewa albarkar abin da aka samu ta hanyar riba. Wa yurbi sadaqat, Ubangiji subhanahu wata'ala yana sanya wa sadaka albarka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, Allah baya son dukkan wani kafiri wanda yake athimun, mai laifi. Wato ya wajaba ɗan kasuwa musulmi ya kiyaye, ya tsare dukiyarsa daga alaƙa da riba ta kowace irin hanya. Akwai riba ta zahiri wadda kowa ya san riba ce, amma wa iyazu billah, za ka ga wasu daga cikin 'yan kasuwa musulmi ba sa jin tsoron juya dukiyoyinsu a cikin wannan riba. Misali, irin canji da ake yi na kuɗi jinsi ɗaya, amma kuma sai a bambanta su. Misali, irin canji da ake yi na sabon kuɗi da tsohon kuɗi. Za ka ga ɗan kasuwa musulmi ya ɗauki wannan harka ita ce harkar neman kuɗinsa, ta yadda zai siyar da ₦10,000 a kan ₦12,000, ko ₦25,000 ya sai da ita, ya sai da ₦20,000 a kan ₦25,000. Kaga wannan ita ce riba wadda ta fi shahara a irin rubobin da musulmi suka sani, amma duk da haka za ka ga wasu daga cikin 'yan kasuwa musulmi suna yi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana dukiyoyinmu, ya kuma kare mu daga yin amfani da dukiyanmu gurin da kuma fadawa a cikin abin da ya shafi riba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kasuwanci ‘yan uwana, kasuwa akai miki dole, Musulunci ya karantar da mu tsarin kasuwanci.